Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
MK ne na kowa da baiti na na doso, shirin muradin zuciya da antin mu take yi, Zainab mai agogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Laila ke cewa ina roƙon Allah idan har dole ɗayanmu ne zai samu farin cikin samun soyayyar wanda yake so, to ya zamto ke ce Aliya. Saboda ni zan yi farin ciki na ji daɗi idan ke ce kike tare da abin da kike so. Saboda ni na ɗanɗana na ji, ko a haka na tuna zan ji daɗi. Ammi da ke tsaye a gefe tana kallon su, ita kuma ta ce, "Ni kuma ina roƙo da fatan dukkanin ‘ya'yana su samu soyayyar waɗanda suke so har abada." Ɗagowa tare suka yi dukkaninsu suka ga Ammi a tsaye, hawayen da kowace su ke riƙewa na tunanin halin da za su shiga idan hakan da suke tunani ta kasance suka gangaro musu. Da sauri Ammin ta ƙaraso ta rungume su, ita ma jikinta a mace sai zubar da hawayen take. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Washe gari Laila ta sanar da su Ammi zuwan Dawud da iyayensa. Ammi ta faɗa wa Abba, shi kuma ya buga wa CJ ya faɗa masa don su zo su haɗu da iyayen Dawud ɗin Laila a tsayar da ranar tare. Bakin tirikwata ya saka da baƙar riga mai haɗe da hula, ya fito ya nufi gurin mom ɗinsa saboda Dad baya nan. Tunda ya iso bai gan shi ba. Dama tunda ya tafi ta kasa sukuni saboda bai ci abinci ba, kuma gashi ba ta son damuwarsa. Tana son ya samu isasshen hutu kan ciwon kai saboda gajiya ya kama mata shi. Yana shigowa falon taje magazin ɗin da ke hannunta tare da miƙa masa hannu ya ƙaraso ya zauna kusa da ita. Kallonsa ta yi cike da kulawa ta ce, "Baka ci komai ba har yanzu, my love." Kallonta ya yi cike da ƙauna a ransa ya ce, "No mom, na sha madara, bana jin yunwa yanzu. Kuma ina son mi wata muhimmiyar magana da ke ni." Murmushi ta saki tana kallonsa ta ce, "Ok, ka bari sai Dad ɗinka ya dawo bayan mun yi dinner sai mu yi maganar. Amma yanzu ina son na faɗa maka wani abu ne." Zuba mata lazy eyes ɗinsa ya yi saboda yana hango zumuɗi da farin ciki akan fuskarta da abin da take son faɗi. Ta ce masa, "My love, akan maganar aurenka ne, muna son zuwa jibi idan muka je a tsayar da ranar aure, gashi har yanzu ba ku ga juna ba, shine nake ga me zai hana gobe ka wuce kafin jibi mu zo, kaga sai ku ga juna." Rawa muryarta ta fara saboda kallon da ya tsare ta da shi, da ƙyar ta samu zancen nata ya kai ƙarshe ta ce, "Me yasa kake kallo na haka?" Lumshe ido yayi tare da riƙo hannunta ɗaya ya ce, "Sorry, ban gane abin da kike cewa bane." Ajiyar zuciya ta saki, ta ɗauka zai ce ya fasa ne, nan ta saki wani sabon murmushi ta ce, "Yarinyar da muka zaɓar maka nake nufin ka je ku ga juna, tunda ka ce kai ma ka shirya aure kake so." Zame hannunsa yayi daga nata yana sake kallon fuskarta don ya ga idan da gaske take. Ganin yana ƙoƙarin miƙewa ya sa ta yi saurin riƙo shi, za ta yi magana ya katse ta da cewa, "Ban saka ku nemo min kowa ba. Ko da na yi maganar zan yi aure na faɗa ne saboda na samu wadda nake so. Don haka tun wurin mom ki daina maganar na ce zan yi aure kun nemo min wata." Murmushin ƙarfin hali ta saki cikin sigar lallashi ta ce, "Come on sweetheart, idan ka ga yarinyar za ka so ta. She is very beautiful, classy, rich and" Zare hannunta ya yi tare da barin gurin ya koma ɓangarensa gaba ɗaya, bai ma bari ta ƙarasa abin da za ta ce ba. Bayansa ta bi da kallo tana jin wani irin zafi na taso mata duk da esin da ke sanyaya falon. Komawa ta yi ta zauna, zuciyarta na tsalle saboda sarai tunda ya ce baya so bayi zai yi ba. Ita kuma tunda ta so wannan auren babu mai hana shi sai Allah. Duk yadda ta san za ta yi a yi auren sai ta yi, amma kuma ba ta son ta takura ɗanta. Tahir ne ya shigo. Ganinta cikin yanayi ya sa ya ƙaraso ya zauna kusa da ita tare da kiran sunanta. Kallonsa ta yi da sauri tare da sakin ajiyar zuciya. Ta riƙo hannunsa ta ce, "Darling, ka ga abin da ɗan uwanka ke shirin yi mana ko? Wai yana da wadda yake so, ba shi ma da lokacin abin da muke yi." Numfashi ya sauke don dama ya san za a yi haka, tunda ba a yi wa Dawud ɗin gwari-gwari ba tun farkon zancen. Lallashin mom ɗin kawai yayi ya ce ta kwantar da hankalinta, Dawud ɗin zai amince idan ta lallashe shi ta yi masa magana. A haka ta miƙe ta yi sashen Dawud ɗin saboda tunda ya fara haka ba za ta taɓa bari Dad ya ji ba. Sai Dawud ɗin ya amince saboda da zarar ya ji zai ba wa Dawud ɗin wacce yake so, ko da kuwa ba su da kuɗi sosai. Tana zuwa a falo ta tarar da shi zaune idanuwansa a limshe.
"My love," ta kira shi a hankali tare da zama kusa da shi. Tashi zaune ya yi tare da zuba mata idanuwansa, bai ce komai ba. Ta ce masa, "My love, wannan yarinyar da nake faɗa maka ta fi maka duk wasu models." Bacin ransa ya yi ƙoƙarin dannewa ya ce, "Mom, tunda kin sa wa ranki maganar yarinyar nan, to bari na yanke zancen nan gaba ɗaya. Ba na son ta ko 'yar gidan waye, kuma ba zan taɓa aurenta ba. Wadda nake so ita zan aura." "Wai dan Allah mom, abin da kike yi daidai ne kuwa? Dan Allah ki fita ki bar min ɗaki." Mom ta kalle shi cike da mamaki ta ce, "Kana da hankali kuwa? Ne kake cewa na tashi na fita? Ita wannan da kake tada jijiyar wuya a kanta yar wace ce da za ta sa ka dinga ɗaga min murya?" Rufe idanuwansa da suka kada suka yi jajir yayi, sannan ya buɗe ya ce, "Mom, ko yar waye ko ba yar waye ba, ita nake so kuma ita zan aura. Idan kika ce ba zan aure ta ba, ki shirya tarar abin da zai biyo baya. Sannan abu ɗaya da nake son ki sani shine ki daina masa ko maganar auren wata can, saboda hakan ba zai taɓa faruwa ba. Wallahi sai dai na mutu a haka da na auri wata wadda ba Nur ba. Saboda haka mom, don Allah mu bar wannan maganar." Baki ta saki tana kallon sa, zuciyarta tana tafarfasa da maganganunsa. Nan take kishin Nur ɗin da ya faɗa ya rufe zuciyarta, yanda duk duniya ba abin da ɗanta ke so da ƙauna kamar ta, amma yau son wata ya sa yana faɗa mata magana. Wata irin tsanar Nur ɗin da ya faɗa ta cika zuciyarta, tana ji a ranta ba za ta taɓa barin sa ya aure ta ba, saboda tun yanzu yana mata haka a kanta. Idan ya aure ta shikenan zai rage santa ko ma ya daina santa gaba ɗaya. Girgiza kai ta yi tana cewa, "Ina." Ɗaure fuska ta yi cikin ɗaga murya ta ce, "Ba za ka aure ta ba, yarinyar da nake so ita za ka aura, ko don ciwon sanka da ke neman kashe ta. Sannan idan ka faɗa wa dad ɗinka wani abu akan hakan, daga lokacin ka sa a ranka baka da mahaifiya a duniya, saboda na yafe ka daga lokacin." Ƙura mata idanuwansa da suka ƙara rinnewa yayi, zuciyarsa har wani tsallen ɓacin rai take yi, ya ce, "Ba zan faɗa masa ba, amma ina nan akan ra'ayina, ba zan auri kowace bitch ba idan ba Nur ba. Duk wanda zai mutu ya daɗe bai mutu ba." Ƙarasowa Tahir ya yi tare da riƙe mom, cikin taushin murya ya ce, "Please mom, a bar maganar Aliya, tunda ya ce baya so, ki bar shi ya auri wacce yake so mana." Lafiyayyen marin da take son sauke wa Dawud tuni ta sauke masa shi, tsantsar bacin ranta na ƙara bayyana. Ta kalle su duka a cikin kakkausan harshe ta ce, "Ko yana so ko baya so sai ya aure ta. Kuma wallahi a cikin ku duk wanda ya faɗa wa dad ɗinku na cire shi a cikin jerin ‘ya'yana. Sannan ina so ka sani, ka shirya, gobe ma za mu je gidan su Aliya. An fasa saka auren lokacin da muka ce nan kusa za a saka shi." A fusace ta juya ta bar ɓangaren, wani zafi da ɓacin rai yake ji a zuciyarsa. Ga wata irin tsanar Aliya da yake kama kowane lungu da saƙo na zuciyarsa, saboda wannan shine karo na farko da wani ya shiga tsakaninsa da abin da yake so. Kuma ko so ɗaya mom bata taɓa ɗaga masa murya ba sai akan hakan, har ma da marin Tahir, wanda ga dukkan alamu shi ta yi niyyar saukewa da Tahir ɗin bai zo ba. Tahir da ke cikin takaici da mamakin marin da aka yi masa, ya ga nan take fuskar Dawud ɗin ta yi jajir, abinka da farin mutum. Ya matso zai yi masa magana, amma tuni ya yi hanyar bedroom ɗinsa cikin tsananin fushi da ɓacin rai. Abu ɗaya ya ji a ransa shine ba zai taɓa auren kowace mace ba idan ba Nur ɗinsa ba. A ranar Ammi ta so ya zo nan ya ci abinci tare da su, amma Laila ta ce a'a, saboda ganin Ammin sai ɗauki take yi. Washe gari dole ta ƙyale Ammin, ta sa Nana ta kira shi, ya daɗe kafin ya zo, ta ce ya ci abinci da su, bai Musa ba, suka yi lunch tare. Duk ya hana ta sukuni da shegen kallonsa. Ammi ma dai ba don ta ƙoshi ba ta miƙe, saboda shi yake kallon amma ita take jin kunya. Suna gamawa bai tafi ba, suka zauna a falo, su Sufyan suka kira. Yana ɗauka suka gano a inda yake, suka ce ya bawa Lailan. Karɓa ta yi cike da wayewa da raha suka gaisa da ita dukkaninsu, sannan suka kashe. Kallonsa ta yi tana murmushi ta ce, "Friends ɗinka suna da kirki sosai." Ya ce, "Ai na faɗa miki I have the best friend." Ta ce, "Ni ma na faɗa maka I have the sweetest, the nice friend and also a sister in the world." Dariya suka yi dukkaninsu a hankali, sannan ya miƙe ya tafi. Wani irin feelings suke ji mai ƙarfi game da junansu saboda sabo da shakuwar da ya shiga tsakaninsu cikin kwanaki. Ga uwa uba Ammi da ta ɗaure masa ta hanyar koya masa cin dishes kala-kala, wasu bai ma iya cin su ba, haka za su zauna ana koya masa cin su. Wani lokacin idan yana ci sai ya kira su Sufiyan yana nuna musu, su ne masa dariya, saboda su sun ɗan san wasu abubuwan domin sun saba da cinsu a gida. Ta ɓangaren Laila kuwa bata faɗa wa Aliya ba, ta bar shi as a surprise to her. Duk ran da suka dawo, duk da dai yana da wuya su haɗu saboda ya kusa kammala abin da ya kawo shi ya koma. Wani irin so yake mata da bai ma san kalarsa ba. Dan kuwa ji yake there is no way da zai iya rayuwa babu ita.
Sanyinta da yanayin rashin son hayaniyarta kamar sa yasa baya iya sukuni sam yanzu ba tare da ya kira ta ba. Ta kai ma ya fara zama kamar wani cingam ɗinta, don kusan yawancin kwanaki tare suke zuwa makaranta. A duk lokacin da ta tuno sunansa sai murmushi da farin ciki sun sauka a zuciyarta, musamman take jin sa wani babban ɓangare na jikinta da ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Yini suke yi a gida tare, idan za ta fita ya dinga binta da kallo kenan kamar mara lafiya, bai da sukuni ko walwala har sai ta dawo. Ita kam Ammi babu abin da ya fi mata haka daɗi, yanzu Aliya kawai ta rage, ita ma kullum sai ta yi mata addu'ar Allah ya kawo mata nata. Dan tuntuni ta sanarwa da Abba cewa Laila ma ta samu miji. Farin ciki sosai yayi, sai dai bai tambayi komai a kansa ba. Ya ce a bari sai sun dawo wani satin. Da daddare da ƙyar ta samu ya barta ta waya, saboda yanda ya narke mata sosai ita har mamakinsa take yi. Saboda da gani mom ɗinsa ta ɓata shi da gata kamar yaro, ga yanda ya iya narke mata akan sai ta yi masa firar soyayya ya ji daɗi, shi bai iya ba. Shi tasa kalar soyayyar ta ido ce, don kuwa idan ya zuba mata su wani lokacin ko motsi ba ta iya yi, kuma babu ruwansa da duk wanda ke gurin, zuba mata su kawai yake. Ga idanuwan nan nasa ba dai kashe jiki da rikita mutum ba. Da ƙyar ta samu ya haƙura ya kashe wayar tare da danna kiran Aliya. Cikin sa'a ta shiga, tana ɗauka kusan a tare suka saki ajiyar zuciya, kowanne bakinsa da magana. Cikin farin ciki Aliya ta ce, "Sweetheart, I miss you so much, na matsi na dawo, I have a lot to tell." Murmushi mai sauti ta yi tana cewa, "Daga jin muryarki kina cikin farin ciki, is there anything da ya kamata na sani?" Dariyar jin daɗi ta yi tare da gyara kwanciyarta a gadon mom ɗin da ta dawo da kwana nan saboda kawai hotonsa da ke ɗakin. Ta shafi hoton tana limshe ido ta ce, "Ina son sa Laila, ina tsananin son sa. A taƙaice ban taɓa son wani da tsanani haka ba kamar sa." Limshe idanu Laila ta yi saboda fuskar Dawud ɗin da ta faɗo mata a ido. Cike da taya ‘yar uwarta murna ta ce, "Wai wane ne wannan da yake so ya birkita zuciyar Aliya na?" Laila, zuciyata ta kamu da tsananin sansa da har nake ji kamar ba zan iya rayuwa ba idan na rasa shi. Wani lokaci kuma jikina na sanyi idan na yi tunani kila ba zai so ni ba, wanda wallahi ba zan iya cirewa zuciyata sansa ba. Ta karasa zancen muryar na karyewa. Jikin Lailan ita ma sanyi yayi sannan ta ce, "Ba za ki taɓa rasa shi ba insha Allah. Za ki same shi, saboda ko me yake ji da shi na san ke ma kin kai duk inda cikakkiyar mace mai aji da gata ta kai." Aliya ta ce, "No Laila, baki san shi ba, ba zan iya haɗa shi da kuɗi, gata, ilimi, class, kyau da wayewar da yake da su ba. Kawai dai ki min addu'a, Allah ya bani shi, ina son sa Laila." Ganin halin da Aliyar ta shiga ya sa ta fasa faɗa mata maganar Dawud da ta yi niyya, sai ta yi tararrashin ta kawai tana ba ta ƙwarin gwiwa. Tunowa da ta yi Lailar na da abin faɗa mata, ya sa ta saki muryarta, ta nuna mata babu damuwa ta ce, "Ehem, ina jin naki bayanin saboda daga yanayin muryar ki ɗazu na san akwai wani abu." Ƙoƙarin bige zancen ta yi da cewa, "Kar ki damu." Aliya ta ce, "A'a, kar mu fara haka, kawai ki faɗa min, ina son na ji. Ke ma kina cikin soyayya ne?" Ta tambaye ta tana dariya. Rinsa idanu Lailar ta yi da sauri kamar Aliyan na tare da ita a cikin sanyi ta ce, "He is very nice and kind." "What? Malamin makaranta ne hala?" Bude ido ta yi ta ce, "A'a." "To, na ji kin ce he is nice and kind. Ina son na ji kin ce he is very hot and cute." Dariya suka yi dukkaninsu. Laila ta ce, "Idan akan hot ne zan ce miki he is not hot but he is fire gaba ɗaya." Ihun murna Aliya ta saki tana cewa, "Wayyo, na matsi na dawo mu haɗu, amma kafin nan ina son gaisawa da shi gobe." Aliya ta ce, "Okay, insha Allah." Shiru Aliya ta yi cikin sanyi ta ce, "Laila, kina son sa sosai ko?" Limshe idanu ta yi cikin sanyin murya ita ma ta ce, "Ban taɓa tunanin a rayuwata zan so namiji haka ba Aliya. Da farko na so na yaƙi zuciyata akan son sa duk da ban san dalili ba, amma ban samu kuzarin yin hakan ba. Son sa ya riga da ya zama wani babban ɓangare a jikina." Jin zancen na son sa su wani yanayin mutuwar jiki yasa Aliya ta ce, "Har na fara jin kishinsa zai rage min fili a zuciyarki." Faɗuwa gabanta yayi da ƙarfi jin maganar Aliya duk da a cikin wasa ta yi. A hankali ta ce, "Aliya, har abada babu wanda zai taɓa riƙe babban matsayin da kike da shi a zuciyata. Matsayinki a zuciyata ya fi ƙarfin duk wani matsayi da kike tunanin kina da shi a gurina. Kar ki haɗa kanki da shi, saboda shi zuciyata ya kama, ke kuwa jini da ruhina." Aliya ta ce, "Hakan na nufin ba za ki iya rayuwa babu zuciya da jini da ruhi ba." Murmushi kawai Laila ta yi sannan suka kashe wayoyinsu kowanne jiki babu ƙwari. Ana saura kwana 3 sa Aliya su dawo ya samu kiran gaggawa. Nan hankalinsa ya yi matuƙar tashi don kai tsaye ya ce ba yanzu zai dawo ba. Ganin da gaske yake ya sa maska kiran Laila ya fahimtar da ita. Dole ana buƙatar Dawud ɗin a wurin aiki. Gashi ya ce ba zai zo ba.
Kuma sun fi kowa sanin idan ya ce no, babu wanda ya isa ya canja shi kowane ne. Damuwa da fargaba mai ƙarfi ta shige ta lokacin da Maska ya yi mata bayani, dan Dawud ɗin bai faɗa mata ba. A cikin dare kasa daurewa ta yi saboda fargaba. Kafin safiya idanuwanta sun kumbura. Ba wai don kuka ba, sai da rashin barci da tunanin da ya saka ta ciwon kai. Yana sauke idanuwa a kanta ya ji hankalinsa ya yi mummunan tashi. Kofin da Ammi ta bashi ma kasa sha yayi. Ya je yana zuba mata ido alamar son sanin abin da ke damunta. Zama ta yi tare da kallonsa, duk sai ta ji ta ƙara rikicewa. Miƙewa yayi ya tsaya a kanta tare da sake tsare ta da ido. Kasa daurewa ta yi ta ɗago ta kalle shi cikin sanyi ta ce, "Maska ya kira ni." Sai a lokacin ya lumshe ido, amma cikin ɗan ɓacin rai da takaici, me yasa Maska zai faɗa mata maganar komawarsa? Zama yayi tare da sakin ajiyar zuciya, idanuwansa a kanta cikin maƙoshi ya ce, "Ba yanzu zan tafi ba, sai su Mom sun dawo zuwa wani watan. Ina son su zo gurin su Ammi, sai a bani ke, da ke nake son komawa." Kallonsa ta yi, idanuwanta na ƙara kaɗawa, ta ce, "Za ka iya komawa kafin wani watan sai ka dawo. Maska ya ce akwai matsala idan baka koma ba, saboda haka don Allah ka je." Girgiza mata kai yayi yana tamke fuska. Rikice masa ta yi sosai sai da ta haɗa da hawaye. Yana ganin hawayenta jikinsa ya ɗauki tsananin rawa. Bai taɓa shiga tashin hankali ba a rayuwarsa kamar yau da ya ga hawayenta. Dan ji yayi kamar kwakwalwarsa za ta buga. Da gudu ya amince akan zai je, daga can zai wuce Miami gurin su Mom su taho tare. Jinya ya dawo yi saboda zazzaɓi da ya rufe ta a ranar. Cikin kankanin lokaci ta yi wani iri, musamman ma Rama ta rashin cin isasshen abinci. Ammi har tausaya musu take yi, ita ma duk sai ta shiga damuwa. Ganin yadda duk ta ɗaga hankalinta, shi kuma duk ya susuce ya kasa nutsuwa, don shi ma ramar yayi sosai saboda sam hutu ya ƙaurace masa. Ko a gurin bacci wani lokacin har ƙarfe 11 yana gidan yana kwantar mata da hankali, duk da shi ma kullum sai su Jazz sun kwantar masa da hankalin yake samun ƙarfin gwiwa. Are gobe zai tafi ranar konana sai da ta yi hawayen tausayin Laila saboda kwana ta yi wani iri mugun zazzaɓi, amma da safe yana ganin ta ya so rikice musu. Dole ta daure ta ba wa kanta ƙwarin gwiwa, da ƙyar ya yarda ta kai shi airport bayan ya ba wa Ammi da Nana kyautar maƙudan kuɗi masu yawa. Suna isa aka kira jirgin su, riƙe hannunta yayi yana so yayi magana amma ya kasa, sai kawai ya kai hannun bakinsa yana kissing, ya fito da sauri ya wuce don zai iya fasa tafiyar a kowane lokaci. Yana fita ta kwantar da kanta akan sitiyarin mota, hawaye masu zafi suka gangaro mata, sannan ta ja motar da ƙyar ta bar airport ɗin. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
MK ne na kowa da baiti na na doso, shirin muradin zuciya da antin mu take yi, Zainab mai agogo.